Na Freedom. Ai na ne, zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi.
Na Freedom.
Mu yi tarkewa. A zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa
Maza da mata. Da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Ta bismillah jalla sarki mai yau da gobe.
Barka da hantsi.
Aran basira na rera waƙa ta yau da gobe.
Barka da hantsi.
Karo salatin sana'a manzo mai kyau da zobe.
Da hantsi.
Haɗa halinsa sahabu nasa waɗanda ke son sa yau da gobe.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Shirin akwai ɗimbin darussa akan mutane.
Barka da hantsi.
Dan muna ƙoƙari wajen wayar da kan mutane.
Barka da hantsi.
Yakan hana zargi ko cuta ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Kowa da kowa ya ganewa har ma ƙasashe, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
A cikin sa shirin akwai tsare-tsare, ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da labarai na duniya in ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da malamai masu kira domin a gyaggyara.
Da hantsi.
Idan muna saurare jama'a, za mu zama gyara kuskurenmu.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Freedom tana ilmantarwa ga duk mutane.
Barka da hantsi.
Barka da hantsi yana ta kira ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Domin fahimtar juna jama'a ku zo mu gane.
Barka da hantsi.
Muna ƙoƙari don ilmantar da al'umma ne, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Sanin makama dan al'umma muna kira ne.
Barka da hantsi.
Da samar da zama na lafiya cikin mutane.
Barka da hantsi.
Ko kai Kirista ne, ko kai dan musulmi.
Barka da hantsi.
Freedom tana ta kiran mu zaman lafiya, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiya ta Laraba, wacce take 13 ga watan Oktoba na shekara ta 2021 miladiya. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano nake muku sallama cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da kamar kullum yake yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muna kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. A wannan safiya ma dai zan gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
Mai sauraro, assalamu alaikum, da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Suna na Nura Bello.
To masha Allah.
Yawwa.
Ya hanya?
Muna shan hanya.
Ai na ga alama. To Allah ya samu dace.
Amin. Kaga alama kuma. Haka ne.
To da me muka waye gari ne, Nura?
Wato dan wanka san dai magana dai da ake ta yi a wannan ƙasa, musamman gurin kasafin kuɗi da aka yi maganar ciwo bashi ya kai tiriliyan 6 a cikin tiriliyan 16 da wani abu da za a yi da aka ware. To na ji a cikin shirin sai kowane gauta an yi hira da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Fage. Ya yi magana cewa abu dai zaɓi biyu ne, ko a ciwo bashin nan ko kuma a ƙara wa talaka ko kuma 'yan ƙasa haraji domin a cike gibi. Ta ce su daga nan arewa sun yadda ne a ciwo saboda aikin titin jirgin ƙasa da za a yi da zai amfanar da mutanen arewa, saboda wancan ciwon da aka yi da ba a fara ma biya ba, an yi aikin titin jirgin ƙasa ne a can kudancin Najeriya. Shi ta su ma suka ce to gwara su yadda in aka tashi wai goma mai ya faru, kowa ya ciwo.
Wato gara kowa.
Eh, kowa ya ciwo.
Na.
Eh, in aka tashi sai a biya a tare.
To, ka san Bahaushe ya yi magana ya ce fahimta fuska. Kowa da irin tasa ko?
Haka.
Amma dai ƙalubalen da ke tattare da ciwo bashi ba wai magana ce ta an ciwo shi ga abin da za a yi da shi a ƙasar saboda wancan yankin an musan ba. Ƙalubalen da suke tattare da shi, kaga na farko, idan ka cire batun cewa za a ciwo bashin ne dalilin a yi wani abu da za a juya kuɗin ya zama ya dawo da kuɗin kuma har an ci riba, wadda kaso mafi rinjaye ba akan wannan ake zubar kuɗaɗen ba.
A dawo da kuɗin ba.
Ko?
Haka.
To in ka ajiye wannan ma a gefe guda, ƙalubalen da suke tattare da ajiye a ciwo bashi a ƙasashen ƙetare ko a Bankin Duniya ko bankin lamuni IMF, idan ka duba suna gindaya wasu manya-manyan sharuɗa wanda in dai za su baka bashin nan sai ka tabbatar ka cika waɗannan sharuɗa.
Gaskiya ne. Sharuɗa ba. sai an taɓa rayuwa. Gaskiya ne.
Wasu sharuɗan kafin su baka, wasu kuma bayan sun baka za ka aiwatar da waɗannan sharuɗa. Rashin aiwatarwar zai kashe wannan ɗinka na cewa gaba in ka je ba za su ƙara baka ba.
Ba su baka ba.
Kuma daga cikin sharuɗan nan, babbar illa shine karya darajar naira.
Kullum wanda ake gani tana yin ƙasa ba.
Karyewar darajar nairan nan tamu da kullum take ƙara rugurgujewa. Dala ana magana naira 560 da 70.
Da 73.
To akan naira Najeriya, fi sabilillahi, akan dala ɗaya. Kaga ai abin akwai rikitarwa da tashin hankali.
Gaskiya.
Abin da aka same ta a lokacin da aka karɓi mulki ko naira 200 ba ta kai ba.
Gaskiya.
Amma a kafin a kammala mulki ta kai naira 600.
570 da wani abu.
To ai kusan 600.
Gaskiya ne. Da 'yan canji ne kawai.
Ai abin in ka duba akwai rikitarwa, akwai tashin hankali. Saboda haka tashin kuma wannan dalar kowa ya san yadda yake shafar harkoki na tattalin arziki da kayayyakin da amfanin yau da kullum da ake.
To, ai
Shinkafa ka ta gida ma da aka ce yanzu ka daina cin ta waje, a lokacin da ba a karya darajar naira taka ba, ba ta kai naira 10,000 ba.
Buhun ba?
Eh.
Eh.
Kai ta turan ma yar wajen ɗin ma ba ta kai 10,000 ba.
Ta turan ake Eh mana. Ana samu a
Ka gani? Amma yanzu naira 26,700 za ka saka sannan ka samu irin wacce ake ma shigo da ita ta hanyar fasa ƙaur kenan. To idan ka ce ta gidan za ka maci saboda baka son ka samu ta ka sai ta wajen, kada ka ba da ribar wacce dala da ake ta samun ɗagawar ta akan darajar naira mu. Ita ma ta gidan da ya tsada shi da ita, bambancin su bai fi 1,000 ba, 1,100.
Bambancin ba shi da wani yawa.
Ta gida naira 25,000 za ka siye ta, 24,000. Ita kuma ta wace 26,000, 27,000. To in ka duba bambancin ba yawa.
Ga gas ɗin girki. Ana magana 7,000 da wani abu.
Ka duba gas ɗin girki.
Shi ma.
To ai hasashen ma da masu harkar sana'ar suka yi sun ce zuwa watan Disamba in ba Allah ya kiyaye ba akwai yiwuwar sai ya cike naira 10,000 wannan 12 kg din da ake magana.
Sun ce zuwa 10 ba. Babban nan.
To ka duba fa ka gani.
Ikon Allah.
Duk waɗannan kuma abubuwa ne na amfanin yau da kullum da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye.
Wato duk
In ka kalli man fetur ɗin nan, a nawa yake a lokacin da aka zo?
Yawwa. 90 da wani abu da bakwai.
Naira yanzu 160
Da uku ko da biyu.
To idan dai ka auna abubuwan.
Da biyar.
Duk fa zaka ga kuma sun samu wannan matsalar ne dalilin wannan matsalar dalar.
Ciwon bashi.
Ita kuma matsalar dalar nan ta samu ne dalilin karya darajar kuɗin ƙasar mu da muka yi. Karya darajar kuɗin ƙasar mu da muka yi ya samu ne dalilin cika sharuɗa na irin waɗancan manyan hukumomi na ƙasashen duniya.
Ƙasashe.
Bankin lamuni na IMF da irin su World Bank, bankin duniya. Sai ka cika musu irin waɗannan sharuɗa. Kullum saboda me? Saboda dai a ci gaba da bautar da kai. Kullum ka kasance a cikin ƙangin bauta.
Shi ne an riga an ɗaure ka ta ko'ina.
Masana tattalin arziki, malaman mu a wannan fage sun shayi mana wannan fashin bakin. Suna gaya mana ga fa illolin da ke tattare da ciwo irin waɗannan basussuka. In ma fa wai zaka fa sa kuɗin kenan ta hanyar da ta dace.
Da ya dace, yauwa.
To sai fa ya shafi kuɗin ƙasar ka, ya shafi wasu abubuwa da yawa da suka shafi waɗannan.
To da a ce ma ana sa su ma a yi aikin da ya dace ɗin ɗan talakan na yana gani sai ya ɗan samu ɗan jin daɗi.
To wannan shine babban ƙalubalen da muke ciki. Gaskiya, saboda haka da a ce mahukuntan ko ɗan majalisun suna yawan yin duba ga wannan ɓangaren na wannan ƙalubalen, to da ba za su rinka tunanin cewa oke, ai kudancin Najeriya kaza aka yi musu da aka ce wancan bashin, yanzu mu ma in an ce mu za a yi wa, to kawai mu amince ba ruwanmu da ƙasar da yanayin da ƙasar da ta.
Kaga an samu matsala.
Ka fahimce ne akwai alamun ko dai rashin zurfafa tunani ne da tsinkaye game da gobe ko kuma an sani an take.
To da wataƙila su sun riga sun tsallake.
To
Sun tara abin da su wataƙila abinci za su iya tara na shekara a gidajensu.
gaskiya dai da ƙalubale mai girma a gaban mu, ko kuma in ce a gaban mahukunta ko mu ai namu aikin mu na faɗi ne, ko da yake mu ma da ƙalubalen a gaban mu na tunkarar, a'a, na tunkarar ma ita kanta rayuwar.
Na ƙarami ba. Gaskiya. Tunda faɗan ba?
Mu ma idan muna cikin jama'a dai da suke amfana ko in an samu sauƙin mu ma za mu ji sauƙin.
Eh to haka ne. Na haka ne ana cikin raw material ta abokin aiki mai cewa raw material ma?
Eh, raw material.
Eh. Wai talaka shine raw material ai.
To ka gani?
Shine. In zaɓe ya da shi yake amfani a ci zaɓen.
Allah ya kawo mana mafita. Gaskiya ne.
Sai ga nan ɗan majalisa ya dawo gida in ya ga saura wata 6. Da ya san layuka, ya san lambuna.
Shi ne sai a fara rabon babura. Ana tare abubuwa na tagomashi, ana jiƙa makoshi saboda shiri na sake karɓar kuri'ar ku da za a je a shafe shekaru 4 ba tare da an ƙara wayar ku ba.
Shine. Mu kuma mai ta karɓar wataƙila wannan baburin ma kafin a gama zaɓen ma mutum ya sai da shi.
To,
To da babu abincin da zai ci. Na ga bashi da wani amfani kenan.
Allah ya rufa asiri.
Dan waje a cikin shirin Inda Ranka akwai ɗaliban da suka kawo ƙorafi na makarantar School of Health Technology cewar ana kaɓa musu wasu kuɗaɗe saboda wai ba a bi ka'ida ba gurin ɗiban ɗalibai, an yi over admission kenan ko?
An ɗebe su sun wuce ka'ida ba?
To sai hukumar take kula da irin wannan makarantun ta ce sai makarantar ta biya ta tara. To sai aka ce ɗaliban ne za su biya. An karɓa musu 70,000 da wani abu, a ƙara karɓan 50 da wani abu. Da aka tambayi shugaban makarantar sai ya ce ba haka ba ne, amma tambayi monita wanda shi yake karɓa kuɗin.
Na'am.
Shugaban ɗalibai.
To, monita kuma.
Kaga me ya kai shugaban ɗalibai?
Ikon
Inda ranka saka tambaye shi ya ce eh tabbas, amma kun bai shi ba shi da wani ƙarin bayani, makaranta ya kamata a tambaya me ake da wannan kuɗin. To alhamdulillah sai majalisa ta ji, ɗaya daga cikin yan majalisar dokoki.
Na gani majalisar dokoki ta kafa kwamiti na bincike.
Ya ɗan ɗaya daga cikin na ji na Tudun Wada ne ko na Doguwa shine ya ji a Inda Ranka.
Na doguwa ne.
Kaga wannan ɗan uwa shi ma ya kama abu ne na a yaba musu ko?
Sai ya gabatar da ƙuduri. Ƙwarai da gaske. To ai dama bukatun al'umma kullum su ake so su fi girmamawa fiye da sauran abubuwa da suke gudanarwa na.
Saboda to ai ka sani wasu ana magana da cikin su ba ma sa jin rediyon saboda kada su ji abin da zai bata musu rai, suna can suna mulkin su, ina so ina wata rediyo.
Na'am.
Sai dai ya kalli tashoshin duniya a ɗan kashe abubuwa.
Ikon Allah. Ai shi kenan.
To kaga alhamdulillah Allah ya sa a kawo mafita.
Allah ya rufa asiri. Allah ya sa a samu mafita ciki shine.
Saboda gaskiya bai akwai matsala. Tunda an ce rabin su yan talakawa ne yawanci suke wannan makarantar.
Ai kusan gaba ɗayan su.
Haka ne.
Na san saƙonni sun fara shigowa ko ba mu da lokaci sosai ba.
Ne sun gaskiya. Barin kanta ko guda ɗaya ne? Shirin Barka da Hantsi ne muka fatan a kai tsananin rashin ruwan famfo da ke addabar karamar hukumar Bagwai yana matuƙar, wato ya yi matuƙa. Yana kuma ɗaga mana hankali mu 'yan wannan karamar hukuma, musamman yadda wannan ruwan wato arzikin garinmu ne amma ya gagare mu amfanuwa. Gwamnatocin baya sun yi matuƙar ƙoƙari wajen haƙawa da kuma gina gidan ruwa a wannan yanki namu, amma ita wannan gwamnati ta gaza kunno mana wannan ruwa a mai amfana da shi. Mun yi kira har mun gaji. Sha'ibu Adam akwai shi ne turo da wannan sako.
To. Ga su da damadamai a kusa da su ko.
Shi ne ga su gashi ya ce, amma kuma ruwan ya ƙi zuwa gurinsu.
Ai shi ne. To Allah ya sa mahukuntan nasu sun ji.
Kuma za su kawo musu ɗauki.
Kuma Allah ya sa kuma talaka mu ci gaba da ganewar.
Shine.
Tun da lokacin zaɓen ya ciwo, za a ci shigowa ana raba mana babura.
Da wannan damar ma.
Sai mu karɓa kuma mu zaɓi abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Ko mu mayar ɗan
A mayar da me?
An bayar babur.
Kuɗin?
Da babur.
Ko baburin?
Eh, duk biyun.
To.
A ga gwara a karɓa ɗin, sai kuma a zaɓi
abin da ya dace din ba, tunda dai akwai waɗanda suke cewa in ma sun baku fa wannan kuɗin naku ne.
Shine.
Dan ku su yi muku hidima aka ba su, kuma ba su baku ba suka ajiye sai lokacin da zaɓe ya zo. Sannan suka ɗauko suka baku. Saboda haka in ma kun karɓa, kun ƙi zuwa ku zaɓi rashin cancanta, kun zaɓi cancanta, duk ba laifi kuka yi. Akwai da yawa waɗanda suke wannan kira. Fatan shine Allah ya sa al'umma kawai ta faɗaka.
Amin, amin. A karɓa ɗin sai a zaɓi abin da ya dace.
Dama.
Shine.
Malika sashen mana tallan. Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. A wannan safiya dai shirin yana fatan tattaunawa ne game da yin duba ga ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Jigawa game da alaƙar su da gwamnatin jiha ta fuskar hidimtawa jama'a, tare da yin duba ga wato kuɗaɗen su da ke zuwa daga akushin tarayya ƙarƙashin asusun haɗaka tsakanin su da gwamnatin jiha ɗin, yadda ake sarrafa waɗannan kuɗaɗe ta hanyar da ta dace. Bakonmu da za mu tattauna da shi kan wannan maudu'i shine Honorable Bala Usman Chamo, wanda kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani shine a yanzu haka shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin, wato ALGON chairman a jihar ta Jigawa, kuma shugaban ƙaramar hukumar Dutse a jihar ta Jigawa. Honorable Bala Usman Chamo, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A duk lokacin da aka ambaci sunan ƙungiya irin taku ta shugabanci na kungiyoyi, wato shugabannin ƙananan hukumomi, akwai tambayoyi da yawa da ke zuwa zukatan al'umma, wadda ƙashin bayan su shine yadda dai ake tafi da sha'anin mulkin su da kuɗaɗen da ake samu wajen yi musu hidima. Bisa ga tsari da doka ta tanada, kuɗaɗe da ake zuwa daga akushin tarayya yana zuwa ne ƙarƙashin asusun haɗaka tsakanin ƙananan hukumomin da gwamnatocin jihohinmu. Yaya alaƙa take ta fuskar magudanuwar aiki kafin mu je ga zuwan waɗannan kuɗaɗe? Yaya alaƙar aiki tsakanin ƙananan hukumomi a jihar Jigawa da kuma ita gwamnatin jiha?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda Wani Ibrahim ke yi magana, alaƙar take tsakanin gwamnatin jihar Jigawa da ƙananan hukumomi alaƙa ce wacce idan ka duba yanayin yadda ake gudanar da ƙananan hukumomi a faɗin tarayyar Najeriya da kuma irin tanadi da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar, ina ganin idan na ce ba wata ƙaramar jiha da ƙananan hukumomi a halin yanzu suke samun duk wani abu da ya kamata wanda doka ta tanada sama da jihar Jigawa, ina ganin na faɗi abin da yake na zahiri. Kuma idan ka duba alaƙar take tsakani, ba ma tun kafin mu zo kan karagar mulki ba, tun waɗanda suka gabace mu, duk tare-tare da gwamnatin tarayya ta yi wajen ya kasance an baiwa ƙananan hukumomi dama sun isar da ayyukan da suke so su yi abin da tsarin mulki ya tanada, to yana ganin gaskiya akwai su a jihar Jigawa. Kuma alhamdulillah, bayan mun samu nasarar zaɓe, abin da ya tabbata kenan. Duk abin da tanadi aka yi, musamman abin da babban burin karamar hukuma shine abin da ake samarwa na autonomy na ƙananan hukumomi, a ce an ba su gashin kansu kai tsaye. To gashin kai abin da ya shine gashin kai bisa bin tsarin doka na ka'ida da tanade-tanaden mulki da kowace hukuma take. Misali kamar jiha din da ƙananan hukumomi duka akan hukunci suke, dole tsarin mulki shine abin da ya kamata a ce an yi. Sannan samun yanci ko kuma daidaituwa na abin da ya shafi kuɗaɗe da kasan tsarin Najeriya yake da ake samu daga asusun tarayya wanda ke zuwa ƙananan hukumomi. To ma jihar Jigawa wannan abubuwan guda biyu dukkanin su gaskiya akwai su. Yes, idan ka duba yadda kuɗaɗen suke zuwa, idan ya shiga jack account kowace ƙaramar hukuma a jihar Jigawa, kuɗaɗen da yake zuwa, aka cire duk abin da yake na hukunci na tanadin, misali deductions wanda yake da statutory, to duk wannan kuɗi za a baiwa ƙaramar hukuma kai tsaye. Idan an tura miki ga abun da yake kuɗinki, to abu ƙari ma da muke samu shine kowace ƙaramar hukuma, saboda mai gidanmu, mai girma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, yana son ya bi diddigin cewa ya ga Abin da aka ce a yi wa mutane tanade-tanade musamman na kuɗaɗen su ana aiwatar da shi. Sai aka tanadi hukuncin cewa duk ƙaramar hukuma da ta samu kuɗaɗenta akwai buƙatar ta zo a zauna da ma'aikatanta su tsara irin aikace-aikacen da za su yi, wato work plan kenan, cewa a wannan watan muna so mu kaza. Su zauna da hukumar Ministry of Local Government ta jiha, sai su ba su guideline cewa okay, to ga abin da ya kamata ku dan kar ku kauce ma tanade-tanade na tsarin budget din kasafin kuɗin ku, saboda wani lokacin za ka ga idan an bar wayan wuraren sakaka a sai ga ana yin abubuwa wanda suka saba ma ka'idar abin da suka tanada za su yi. So wannan sai ya ba da guideline, sai ya kasance ana aikace aikace da aka idan akwai gyare-gyare a gyara. Lalle ne kowace karamar hukuma kafin ta samu wani abu sai ta tabbatar da cewa abin da aka bata yanzu ta yi amfani da shi a bisa tsari da doka don kaucewa duk wata fitina ko kuma a'a yin wani abu wanda bai kamata ba a tsarin gudanar da ƙananan hukumomi. Kuma alhamdulillah da muka zo mu a matsayin mu na shugabannin ƙananan hukumomi, dukkaninmu Allah ya taimake mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma dukkaninmu muna abu ɗaya wajen biyayya ga tsarin ita jam'iyya ɗin da kuma tsarin shugabancin da muke da shi a jihar Jigawa da kuma tsarin shugabanci da ake da shi a ƙasa, saboda irin abin da muka ga ana yi na kyautatawa mutane da kuma karamci da kuma yaɗa alkhairai mu a jihar Jigawa musamman. So wannan yasa dukkaninmu kowa yadda a zuciyarsa cewa duk abin da gwamnatin jiha take yi lalle ne mu kwaikwayi abin da ake yi wanda muke ganin zai yi. Idan kuma akwai wani abu da muke ganin ya kamata mu ƙara don inganta rayuwar ƙananan hukumominmu, kowannen mu an ba shi dama a dan yi. In a nutshell dai ba wani abu da za mu ce karamar hukuma ko jiha tana tursasa karamar hukuma akan ayi wani abu wanda ba karamar hukuma ce ta amince da shi ba saboda tanadin da aka yi. Kuma ba wani abu da ake mu a jihar Jigawa da za a ce ga abin da ya kamata a ce naka ne ya kasance kuma ba naka ba. Hasali ma abin da muke samu, akwai ƙananan hukumomin da za ga misali idan aka biya su kuɗaɗen su, suka biya albashi, suka yi duk abubuwa, ba su da wani abu ma da za su iya yi wa I mean, al'umma su aiki. To a cikin kuɗi baya raguwa saboda workload, misali na salary da sauran deductions da aka yi da kuma abubuwa expenditures wanda zai statutory.
Kuɗi baya raguwa da za a iya yi
So mai girma gwamnan jihar Jigawa a cikin karamcinsa, tunda kamar da aka akwai asusun haɗaka, da sai ya ɗauki wani kaso daga ɓangaren jiha ya taimaki wannan ƙananan hukumomi don su ma su biya albashinsu inda suke da gibi, ya ma ɗan ɗora musu wani abu don su samu su ɗan yi gudu aika ƙananan ayyuka a ƙananan hukumomin su. Wannan ƙananan hukumomin da suke da ƙalubale kenan na kai tsaye. So wannan gaskiya mu a ganin mu ya kana ce da kuma alkhairi irin nasa, wanda idan da ya ga dama zai iya cewa ai autonomy ne an ba ku, ku je ku iya da za ku yi. To kaga sai rikici, amma saboda zaman lafiya da kuma fahimta yasa shi yake ganin cewa wannan shine kamata a matsayinsa na uba ya taimaka duk ƙananan hukumomin mu da suke faɗin jihar Jigawa. Kuma alhamdulillah haka ake gudanar da ƙananan hukumomi, haka muke yin duk abubuwan mu a tsare, bi ma'ana mukan haɗu mu tattauna idan akwai matsala a wuri kaza, mu haɗu mu shawarwari ga wace gudunmuwa za mu bayar don ya kasance a kawo ɗauke ƙananan hukumomin mu a faɗin jihar Jigawa.
To amma honorable, akwai ƙalubale da ake samu ta fuskar yadda wasu daga cikin gwamnoni suke wato kamar sarrafa ƙananan hukumomin da ƙarfin iko wajen sai ma dai abin da suka ga dama akan dukiyarsu, ba ma lallai su miƙa musu irin waɗannan kuɗaɗe kai tsaye ba. Ka ce kai ana miƙo muku waɗannan kuɗaɗe kai tsaye, kuma duk abubuwan da ake gudanarwa ana yin su ne daidai da ra'ayin su ƙananan hukumomin. Hakan baka jin wasu za su kalle shi ko shi ma su bashi fasara cewar kamar karfa karfa ne ta ƙarƙashin ƙasa ake muku na ku amince ɗin ko da abin bai muku daɗi ba?
Ai ba karfa karfa shine, tun da aka fara, tun da muka zo kan karagar mulki, ba a taɓa turo jami'in jiha, ba ma gwamnatin jiha kai tsaye ba, a ce ya zo ya tsara muku abin da za ku yi a watan da kuke so idan kun samu kuɗaɗen ku. Shugaban karamar hukuma da ma'aikatan ƙananan hukumomi su suke zauna suke wannan work plan. Kuma work plan ɗin abin da yasa ake zuwa ake tattauna da shi a ministry saboda a duba a ga cewa bai kauce ma tsarin tanadin kuɗin tattalin arziki da kai, saboda idan kai expenditure outside da abin da ka tanada za ka yi, to shi ma kaga wannan ya saba ma doka, kuma ƙarshen ta zai iya haifar da matsala wajen tsarin shari'a da kuma abubuwan ka'idojin kashe kuɗaɗe da sauransu. To shi yasa idan aka zo aka tura kuɗin kowace ƙaramar hukuma, kuma abin da zai baka sha'awa shine kamar misali duk wani account ministry, kuɗaɗen local government, ba wanda yake cewa a baya da wata kwangila daga wurin kuɗaɗen gwamnati local government. Ba zan manta ba, kwanan nan an so a yi activity da yawa muke so mu yi, sai muke tunanin ya zami dan ya kasance a inganta harkar abin da ya shafi ruwa a faɗin jihar Jigawa.
Da kansa mai girma gwamnan jihar Jigawa yake cewa shi abin da yake bada shawara shine lalle ne kowace karamar hukuma ta je ta duba ta ga wanne buƙata take da ita na ruwa, misali wanne irin kayayyaki za su siyo don su inganta ruwa. A matsayin mu na ƙananan kuma muka je muka zauna, muka tantance, muka yi committees, muka ba su duk abin da ya kamata su yi don su je su inganta abin da shafi ƙananan hukumomi. So gaskiyar magana, mu a jihar Jigawa, a tsakanin da Allah, ban ga wata kafa da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake tirsasa ƙananan hukumomi don yi amfani da kuɗinsu, gaskiya babu.
To shi kansa batu na yadda ake zaɓen shugabannin su kai ga mataki na hawa kujerunsu, shi ma ana ganin jam'iyya mai mulki kusan a kowace jiha tsari suke irin na tuwo na maina, sai abin da kawai gwamnatin jiha ta ga dama za a rubuta a ce su ne waɗanda suka lashe zaɓe a kowace ƙaramar hukuma. Sakamakon irin wannan yasa ake zargi na sai dole an tarsasa su sanya abin da gwamnati take da ra'ayi ko take da maradi. Babu shi hakan kenan a jihar
Wannan yana faruwa ne a irin jihohi da suke da ƙalubale na aminci da mutanen su suke da su a jihohinsu. Misali, idan ka samu jihar da aka samu haɗin gambiza tun a matakin babban zaɓe, maybe akwai 'yan majalisun jiha na wata jam'iyya, akwai 'yan majalisun tarayya na wata jam'iyya, to wannan zaka iya samun barazana kan cewa idan ka sake za a yi masa da ba ruwa, misali a zaɓen ƙananan hukumomi. Amma a jihar Jigawa, tun daga 2015 ba wata jam'iyya da ta samu madafar iko guda ɗaya. Aka zo 2019 a jihar Jigawa, bayan mun ci zaɓe gaba ɗaya a jam'iyyar APC na duka zaɓe da aka tsaya, aka sa kwamiti ya zo ya tantance wanne irin ƙalubale ko akwai mai ƙara da yake da ƙorafin nasarar da aka samu a jihar Jigawa. Kwamiti ya zo ya zauna, ya tashi ba ƙara guda ɗaya daga jam'iyyar adawa da ta ce wannan zaɓen da aka yi a jihar Jigawa muna ƙalubalantarsa. Suka tashi suka ce duk Najeriya.
Amma shi ma wannan ai an yi zargin kamar ko iko kuka yi tuwo na mai na ba ku bar shi a buɗe yadda har waɗansu 'yan adawa za su iya zuwa su gabatar da
To ai ba jiha ce take da alhakin kafa tribunal ba, ba jiha ce take da alhakin ba wa tribunal lokaci ba. Gwamnati, amin, babbar kotu, wato babban alƙalin na tarayya, shi yake da wannan dama, ya kuma kafa ya turo. Duk mai abu na gaskiya ya san akwai tribunal da korafi na gaskiya, ya san akwai time frame da aka bai wannan, ya kamata a ce ya zo ya zauna ya tashi ba wani korafi guda ɗaya. Ba wai a yi shari'a ba, a'a, su zo ma su ce ba mu yadda da wannan zaɓen da mai girma gwamnan jihar Jigawa ya yi ba, ko nasarar da ya samu, ko 'yan majalisu suka samu. Haka aka tashi. So kaga wannan yana tabbatar ma da cewa ko da wannan aka tsaya, dan jam'iyyar APC ta zo ta ci zaɓe gaba ɗaya a faɗin tarayya a jihar Jigawa, ba za ka yi mamaki ba za ka samu ƙalubale ba. In fact, akwai kansila guda ɗaya da aka samu na wata jam'iyya. A cikin adalcin mai girma gwamnan jihar ce to a tunda dai wani abu ne wanda ya zo ya faru kuma ya kamata a ce an yi wa mutane adalci, da ya bayyana cewa shi wannan kansilar lalle ne akwai ala ya samu nasara, aka ba shi damarsa kuma ya ci gaba da abinsa a jihar Jigawa. Su kaga wannan yana nuna ma cewa duk abin da ake yi ana ba da komai a buɗe. Mutum da aka fara process na zaɓen ƙananan hukumomi, duka su mutane suna nan za su tabbatar ma da cewa duk abin da ake yi ana yin shi a buɗe, cewa wa da wa ya kamata a yi. Kuma alhamdulillahi, a cikin abubuwan da suka faru a yanzu, ba a taɓa yin wani zaɓe a jihar Jigawan kanta wanda da yawa daga mutane suka gamsu cewa lalle ne an kwatanta samun waɗanda ya kamata a ce sun yi. Ba wai saboda ina karamar hukuma ce an shugaban karamar hukuma ba, kuma ba lalle ne misali bai dace a ce maybe na ce mun yi kaza ko kai tsaye mun, amma dai abin da ya bayyana, yadda aka yi zaɓen da yadda mutane suka amince da shi da kuma abin da ya biyo zaɓen, wannan yake tabbatar da cewa ba a sa san zuciya wajen zaɓo mutanen da ya kamata a ce sun jagoranci ƙananan hukumomin jihar Jigawa. So gaskiyar magana shine dole kuma a tsarin jam'iyya ba wani jam'iyya da za ta so dan jam'iyyar ta ya faɗi zaɓe. Ba wani shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman da za a zo zaɓen jam'iyya ya ce saboda karamcinsa ya yi shiru an kada shi zaɓe ba. Duk abin da za ka yi a matsayin ka na dan jam'iyya.
Maganar karfa karfan ta shigo din kenan dai, sai yayi amfani da ikon sa wajen tabbatar da ya samu
wasu. Karfa karfa ba ce, ko da ba karfa karfa, dole za ka yi yunkuri ka samu nasara. Dole za ka yi kwazo ka samu nasara, shi don kai ma ka kare mutuncin jam'iyyarka. To amma abin da ake magana.
Amma wanda irin kwazo za ka yi ka samu nasara?
Kwazo shine a matsayin ka na shugaba dole kana da jam'iyya. Tsarin jam'iyyarka dole ka yi mata biyayya. Jam'iyyarka kuma tana so ta ci nasara. To dole ne a matsayin ka na dan jam'iyya ka bata gudunmawa Wajen samun nasarar wannan jam'iyya ta.
To ca nake, hidima za ka yi wa al'umma ta fuskar sauke amana ta jagorancin da kake musu, su gani cewar eh, lalle ka yi rawar gani, su amince da duk buƙatar da zaka zo musu da ita.
Ai shine abin da nake gaya ma, adalci da zaka yi shine abu da ya kamata ka fara yi a matsayinka na shugaba. A lokacin da ka zo ka ce a yi zaɓe, idan ya bayyana cewa ka hana wani ɗan jam'iyya dama ya je wurin zaɓe, ko ka yi amfani da kujerarka ta shugabanci ka makure wani cewa kada ya samu sato, a nan ne za a ce an bayyana zalunci. Amma a lokacin da aka ce mutane su yi zaɓe, kowa ya fito takara, bayan kowa ya fito takara, idan da ƙorafi ma ka zo ka yi, ba a samu wannan ba. Ina ganin a matsayin shugaba dole ne ya kasance an yi masa uzuri, an karɓi cewa lallai akwai karamci a ciki. Idan kuma misali aka ce an zo zaɓe ma an samu tashin hankali, tashin hankali da yake nuna cewa mutane ba su amince da tsarin da ake yi ba saboda dalilai da yawa, to kaga wannan ma zai nuna alamar cewa lalle ne akwai alamar karfa karfa. Amma aka yi zaɓe lafiya, ba wanda ya kuka, ba wanda aka daka, ba wanda aka kashe, ba wanda aka yi komai, aka ce ku zo idan da korafi ku yi, ba wanda ya zo ya kawo korafi, ina ganin ya kamata wannan kawai ya zama nuna cewa shugaba ya yi adalci wajen baiwa mutane damar su.
To Honorable Bala Usman Chamo, akalla kun shafe kwanaki nawa a ofishi bayan rantsar da ku a matsayin sabbin shugabannin ƙananan?
To akalla mun shafe kwanaki sama da 100 yanzu, tun da 1 ga watan 7 aka rantsar da mu, kuma yanzu muna 13, su ga 100 da wajen kwana 3 kenan, 100 da kwana 3 bayan
kwana 100 a ofis. Akalla za a iya cewa kun yi watanni 3 da fara jaragamar ƙananan hukumomi.
Alhamdulillah, yes, gaskiya.
Akalla ƙididdigar nawa kuke da ita na kuɗaɗen da ya zo daga akushin tarayya ga waɗannan ƙananan hukumomi na ku na jihar Jigawa?
To idan ka ce ƙididdiga gaba ɗaya na kuɗaɗen da yake zuwa ƙananan hukumomi gaba ɗaya, ba zan iya kama da shi ba gaskiya yanzu kai tsaye na exact number ɗin, amma dai wata yano shine an samu ƙarin kuɗaɗe fiye da yadda suke zuwa da a baya ƙananan hukumomi. Allah dai kawo mu lokacin da muka zo, gaskiya ba wani abu da aka yi na magic, ba wani abu, amma sai Allah ya albarkaci abin, ya kasance maybe dan abin da yake zuwa ya dan karu kaɗan da ƙananan hukumomi kai tsaye da suke samu. Kuma wannan abin da yake kowace karamar hukuma tana da nata bayanan da yake zuwa wurinta. Kuma baya da haka, kamar yadda na faɗa, kowace karamar hukuma takan yi amfani da adadin abin da aka bata kamar yadda ya na faɗa ba.
To korafi da ake da shi na cewa idan an sakar wa ƙananan hukumomi dama su sarrafa kuɗaɗen su, ana samun shugabannin da suke zama masu barna ko almubazzaranci. Wani tsari kuka yi a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta ko Algon domin tabbatar da ana bibiya ga su waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi ta fuskar yadda suke sarrafa
A alal hakika barna ba wai shugaba ne, ba wai a ƙaramar hukuma ne ko a mataki ba ne, a mutum ne. Idan misali a lokacin da aka ce an zaɓi shugabanci, an zaɓi mutumin da ya kamata, wanda yake da mutunci kuma yake da kishin al'ummarsa, ina ganin a kowane mataki zai bada gudunmawa da ya bayar. Idan kuma misali aka ce an zaɓi wanda bai da wannan sha'awa ko bai da kishi, ko kuma an bai ya mai da shi kamar wani wuri da za a zo a samu wani kuɗaɗen mutane a facaka da shi, to a kowane mataki za ka samu wannan matsala. Mu a matsayin mu na a jihar Jigawa, abin da muke shine bayan da Allah ya sa an zaɓe mu, mun zauna mun tattauna, mun kuma gaya musu irin ƙalubale da yake gaban mu. A yawa yawancin mu matasa ne, ba mu da shekaru da yawa da za a ce misali mun kai wani level na shekaru masu yawa. To dole ne ya kasance idan da muna yin korafin cewa ana yin abu da bai kamata ba saboda wa'yansu abu da muke fahimta, to yanzu ga dama mun samu kanmu a ciki. Dole wancan abin da muka yi mu ma mu yadda cewa na baya da mu da na gaba da mu za su haɗu su kallace mu su ce me ya kamata a yi. So abu da na farko da muka gaya junan mu shine lalle ne kowannen mu yayi alkawarin cewa zai kwatanta amanar da aka bashi wajen kare mutuncinta, kuma kowannen mu yadda cewa zai kwatanta abin da ake yi a jihar Jigawa na adalci da kuma shigo da mutane wajen tattauna da kuma tsara aikace-aikace. Mun ga yadda mai gidanmu yake yi wannan jihar Jigawa, har suna ake sa masa mai baba mai calculator. Wannan kuma mun ga tasirin wannan calculator mu a jihar Jigawa, saboda a jihar Jigawa tun da aka fara 25 ake biyan albashi a jihar Jigawa, kowanne ma'aikacin jihar Jigawa na jiha da na karamar hukuma, wanda a daidai lokacin akwai jihohi guda shida, bakwai, 10 wanda kwata-kwata ba sa biyan albashi, tare da cewa waɗannan jihohin sun lullunka jihar Jigawa tattalin arziki da kuma abin da suke samu a gwamnatin tarayya. A jihar Jigawa yanzu akwai ana da tanadin albashin sama da wata 3 koyaushe, wanda ko jiran ko ta kwana don ya kasance an yi, wanda sakamakon wannan abin da ake. To kaga wannan kalubalen, kuma duk abin da za a yi, mai girma gwamnan jihar Jigawa sai ya tantance, ya gwada, ya auna fahimtarsa cewa ya gamsu wannan abin lalle ne ba wani kumbiya kumbiya da yawa a cikinsa wanda zai sa hankalin mutane ya kawo kai ko kuma su cewa an dame su. To sai muka ce ya kamata mu ɗauki wannan abin da yake yi Kuma mu aiwatar da shi a gwamnati. Da yawa daga cikin mu aka ga cewa to kowannen mu sai ya je yayi abin da ya kamata a yi. Mukan bibi kanmu a matsayin kanmu cewa duk ƙarshen wata mutum ya ɗauko littafin sai ga me aka bashi, me yayi, ya auna ya gani idan akwai matsala lalle ne ya scoring kansa. Haka muke fara. Kuma idan akwai mutum, kamar da na faɗa, ƙalubale a matsayin ka na ga jami'a ƙungiya, mukan ce duk wata matsala da ta taso ta kowanne ɗaya daga cikin mu, lalle ne mu zauna mu tattauna mu ga ya za mu tunkari wannan matsala. Kuma alhamdulillah dukkan sashin da suka shafi gwamnati, musamman da majalisa da su gwamnatin zartarwa, kowanne yana ganin abin da ake, kuma kowanne yana ganin mu da mutuncin cewa lalle ne idan aka taimaka mana za mu yi abin da ya kamata a yi a ƙananan hukumomi. Kuma alhamdulillah dan lokacin da aka ɗauka na wani lokaci, mutane da yawa da kuma al'umma sun gamsu cewa ana so a kwatanta abin da ya kamata.
Kuma a bibiyar da kuke wa kanku har zuwa yanzu, babu wani ɗaya daga cikin ku da kuka samu da kauce hanya ta fuskar sarrafa waɗannan kuɗaɗe ga al'umma?
Wallahi rantsuwa kenan, babu gaskiya. Ni dai ban gani ba, ban ji wani korafi ko wata hukuma ko wani abu da aka ce gashi a bayyane wane yayi wani abu kai tsaye wanda bai kamata ba, saboda musamman wancan tanadin da nake gaya ma cewa idan aka ce za a yi kaza, za a zo a tattauna a ga ya dace kuma ya kasance an aiwatar da shi.
Masu sauraro, za ku iya turo saƙon tambaya in kuna da ita a lambar waya 09024414961, wato 09024414961. Kuna ma iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuke ji a wannan safiya dai shirin yana tattaunawa ne game da ayyukan ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Jigawa. Muna yin duba game da alakar su tsakaninsu da gwamnatin jiha da kuma sanin irin kuɗaɗe da ke zuwa musu daga asusun gwamnatin tarayya, da kuma tambayoyi da muke jefawa, shin ana sarrafa ire-iren waɗannan kuɗaɗe ta hanyar da ta dace? Baƙonmu dai kamar yadda kuka ji shine Honorable Bala Usman Chamo, wato shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Algon Chairman a jihar Jigawa, kuma shugaban ƙaramar hukumar Dutse a nan jihar Jigawan. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Honorable, ka ba mu bayani na zurfin irin matakai da kuke ɗauka domin tabbatar da taka tsantsan wajen sarrafa dukiyoyi na al'umma da kuma yi musu hidima. A mataki na ƙaramar hukumar ka, daga lokacin da ka fara shugabancin wannan ƙaramar hukuma zuwa yanzu, aƙalla nawa ƙaramar hukuma ka ta samu? Tunda na gaba ɗaya ƙananan hukumomi adadin ƙididdigar kuɗi ɗin zai zama da wahalar kamawa, amma a mataki na ƙaramar hukumar ka aƙalla ka samu nawa?
Akalla mun samu, assalamu alaikum, a karamar hukumar Dutse, a matakin karamar hukuma akalla mun samu sama da naira miliyan 600, wanda shi ne ya zo karamar hukumar Dutse don gudanarwa daga kasan gwamnatin tarayya. A cikin wannan adadi kasansa an ba da albashi da na ma'aikata da sauran abin da ya shafi deductions na sauransu sama da naira miliyan 535. So dan wannan raguwar shine ya rage kuma ake wa mutane aiki a faɗin jihar karamar hukumar Dutse.
To akalla me da me aka iya cimmawa ta fuskar yi wa jama'a hidima da shi wannan dan abin da ya rage din?
To alhamdulillahi, lokacin da muka zo bayan an zaɓe ma karamar hukumar matsakin shugaban karamar hukumar Dutse, abinda na fara gaya wa kaina shine akwai ƙalubale mai yawa, musamman tunda mutane suna da buri da kuma zato da yawa a kanmu. So lalle ne mu zauna mu ga me ya kamata mu tunkari abin. So abu na farko da muka fara shi ne sai na kafa kwamiti na kwamiti guda 10. So wannan kwamiti advisory committees ne don su yi mana su je su tattauna, su yi nazari, su ga dan abin da yake iya zuwa karamar hukuma da kuma burin da mutane suke da shi wajen aikace-aikace, me da me suke ganin za a iya samu a aiwatar don inganta karamar hukumar Dutse. Mun yi kwamiti guda 10, akwai kwamitin addini, akwai kwamitin lafiya, akwai kwamitin ilimi, akwai kwamitin ƙasa da safiyo, akwai kwamitin siyasa, akwai kwamitin matasa da empowerment, akwai kwamiti. Haka muka yi wannan kwamiti guda 10 a taƙaice da ruwa da sauransu don a inganta abin da ya shafi karamar hukumar Dutse. Bayan wannan kwamiti ya yi ya kawo rahotonsa, abin da muka ba sai muka fara ɗaukar abubuwan da muke ganin. Na farko da na zo karamar hukuma sai na fuskanta yawancin ma'aikata ma ba a zuwa gaskiya. To sai muka ga to abin da zai fara dawo da rushin karamar hukuma shine a jawo hankalin ma'aikata ya kasance suna zuwa karamar hukuma. Mataki na farko shin sai na yi wa alƙawarin kaina in dai ina nan to lalle ne daga gida ina fito ina office, kuma zan zauna gwargwadon lokacin da aiki ya kama Idan ba wani abu na dole ba, zan mu zama na ofis ina. So wannan ya sa mutane da yawa, zama na ya jawo da yawa daga ma'aikata su masu zauna.
Na biyu, an ce dama ai sallah daga jagora take ɓaci.
Na biyu, sai na ɗauka ƙananan ma'aikatu wanda suke aiki, da yawa daga cikinsu sun yi aikin ma ba a samu an biya su a haƙoƙinsu ba, musamman 'yan casual. Sun ga wajen wata 9 suna bin bashi. To lalle ne kuma muna buƙatar tun za mu zauna akwai ɗan gyare-gyare da ya kamata a ce ana yi. Muka kira su, muka zauna da su, nasa alhamdulillah aka biya su duka basu sukan su. Bayan an biya basu sukan su, muka ga cewa to dan abin da ake ba su ma bai ta kara ya karya ba. In ce to a linka wannan abin da ake ba su, aka linka shi, aka kara musu dan dai su samu sukunin samun zama suka yi. Na biyu, muka sake duba cewa yanayin motocin duk da ake aiki da su, da na ma'aikatan da kuma na ita hukumar, misali motocin da ake duba ayyuka da motocin da ma'aikata suke hawa, dukkanin su kusan gaba ɗaya su kowace ba ta aiki. Sai shi abin da ya kamata mu fara shi ma wannan, tunda mun ce za mu zauna a inganta wannan abu, lalle ne a fuskanci wannan abu. Muka sa alhamdulillah aka gyara dukkan wayannan a motoci gaba ɗaya don a ci gaba da ayyukan da aka yi. Sannan ɗan zagayen da na fara yi a cikin gidan, sai na realizing duka kusan offices na sakatariya gaskiya akwai matsala ta abin zama da kuma matsalar gyare-gyare da yawa. Sai to abin da ya kamata mu fara zagaya, nan je na ga hukumar ilimi ta karamar hukuma, na ga abin ba kyan gani, ita ce tafi ko ina munin gani gaskiya a lokacin da na je. Sai to abin da ya kamata lalle ne mu gyara wannan wurin kai tsaye. Sai aka cire duk abin da yake ciki, muke renovating ɗinsa ya dawo sabo na zamani, kuma insha Allahu ina ganin is one of the best da muke da shi a halin yanzu na dan zama samar da tsugunar da su hukumar ilimi ta karamar hukuma. Sannan muka duba abin da ya shafi cikin karamar hukumar, a shi kansa ofisin shugaban karamar hukumar da sauransu, shi ma yana da matsala, akwai buƙatar a gyara shi. Muka ba da cewa lalle ne a gyara wayannan ofisoshi. To a daidai gabar da muke wannan aiki, sai kasance ta dace da lokacin da ake ɗaukar ɗalibai za su koma, sabon ɗalibai a makarantun gaba da secondary school. Kuma da yawa daga cikin yaran mu gaskiya mun san akwai korafi. Muka sai ɗaya, biyu, uku su zo local government suna neman taimakon registration a cika musu. Sai muka ce to abin da ya kamata yi, wannan abu ne kusan gama gari, to lalle ne a ga yadda za a yi a taimaki kusan duka wayannan yara. Muka ba da umarni a karɓi takardun yaran nan, aka karɓi takardun su a wajen sama da yara 500, aka tantance su, kuma kowannen su aka ba shi scholarship na 10,000 10,000 don ya kasance ya dan rage wani abu da zai inganta rayuwarsu da cikin tsarin aka. Bayan mun zo muka ga cewa to still abu ne da ya shafi abubuwa da yawa, akwai korafe-korafe na gyaran makarantu, akwai korafe-korafe na masallatai. Sai muka ce to abin da ya kamata a yi inda suke da matsala, shi ma muka ba da umarni aka gina masallatai guda biyu a wurare sababbi, aka kuma gyara wa'yansu da shi kansa na matakin ofisin karamar hukuma muka gyara shi, aka ci gaba da abin nan. Sannan bayan nan muka ga cewa ya kamata still mu duba abin da ya shafi harkar tsaro. Muka zauna muka ga to me wace irin gudunmuwa za a yi. Su ma akwai motocin 'yan sanda da sauransu, duka sun lalace yawancinsu, ina jin bai ɗaya ko biyu wanda za a iya cewa ba ta da matsala ba. Muka ce lallai ne kowannen sai an gyara su. Alhamdulillah aka gyara wayannan motoci, aka yi duk abin da ya kamata don ya kasance sun yi. Akwai ofis ɗin jami'an tsaro na masu farin kaya na karamar hukuma, su ma gaskiya wurin su ofis ne guda ɗaya ko biyu, ɗaya ne ma kawai dukkaninsu a ciki. Sai muka ce a wannan bai kamata, mutum da magana ce ta tsaro da abin sirri, lalle ne a sama musu wuri mai kyau. Aka gyara wani wuri mai kyau, kuma alhamdulillah nan su ma suka koma. Fensin karamar hukuma shi kansa ya samu matsala, muka fixin ɗinsa aka gyara. Akwai rija injinmu da muke tonar ruwa da shi, shi ma wajen shekara da shekaru baya aiki. Muka ce to tunda muna so a tona a samar da ruwa, lalle ne duk yanda zamu mu gyara wannan inji rig ɗinmu na karamar hukuma. Aka ba da umarni aka siyo duk abin da ake buƙata, aka gyara shi, ya dawo yake mana aiki a halin da ake ciki. A gaba ta gaba sai muka duba to akwai, kamar yadda na faɗa a baya, matsalar ruwa a kusan ko ina a faɗin karamar hukumar Dutse da ma sauran wurare. To zaman da muka sai muka cewa lalle ne ya kamata a tanaji don a inganta wannan. A sauran muka ware kuɗi akalla naira miliyan 5 aka ba wa su 'yan kwamiti da aka kafa cewa a je a siyo kaya don a inganta abin da ya shafi gyaran famfuna kafin a fara yin wayannan sababbi. To da muka fara sai muka cewa za mu ma iya yin sababbin. Muka ba da cewa a gyara famfuna gaba ɗaya, a kuma yi sababbi guda ɗaya ɗaya mu gwada a kowace mazaɓa da muke da ita, mazaɓa 11. A halin da ake ciki yanzu mun gyara akalla ɗan sati 2 da suka fara, mun gyara tuka-tuka wanda wayan sun shekara 4, shekara 5 tsaye sama da guda 100 yanzu haka, kuma aikin ake yi.
Ba a gama ba.
Kuma da aka gyara su sun dawo sun ci gaba.
Sun dawo da hoton da video clips da sauransu, ko wannan da sunanan garuruwansu da inda suke da suna nan a wannan ƙananan hukuma. Kuma mun ci gaba da wannan aiki a halin yanzu, yau ɗin nan sun ci gaba da wannan saboda kayan da muka siyo din bai kare ba kamar yadda aka yi. Kuma still da wannan watan sai ce to ya kamata da wannan abin yana tasiri, kar mu tsaya. In Allah da wannan zai zama kamar standing committee, zai ta yin wannan aiki tun da gyaran ruwa zai iya gyarawa yanzu, maybe gobe ka samu wani ya lalace. To abin da yake gaban mu shine a ci gaba da duk wata za a dan ware wani kaso da za a ci gaba da inganta wannan abu, wanda idan muka yi saturation ƙananan mazaɓin mu, zan kuma sai mu tunkari matsala ta gaba. Sannan muka duba akwai solar powered water schemes da muke da su yanzu a ƙananan a karamar hukumar Dutse. Sai in ga cewa su ma akwai korafe korafe da yawa. In ce to lalle ne a zagaya a je a tantance duka solar mu da suke da korafi, suke da matsala. Amma ba shekaran jiyan nan sun je sun zagaya, kuma insha Allahu a yau ɗin nan za a sayo kaya, gobe in Allah da za a fara fixing din duka abin da ya shafi ƙananan hukumomin mu na abin nan. Sannan a cikin dan dai abin da muke samu, muka cewa abin da ya kamata mu shine mu duba yaran mu. Still yaran mu sun samu admissions, I mean sun nemi admission da yawa ba samu ba. Akwai makaranta da aka buɗe a Babura, a Jikoras, wato Remedial School of Remedial Studies a Babura. Sai muka samu labarin cewa da yawa daga cikin yaran mu ba sa iya zuwa saboda nisa ko saboda rashin bayani. Muka ɗauki, muka nemo forms ɗin nan na akalla yara 100, muka tantance, muka tura. Shi ma a yanzu haka an biya kuɗin wayannan yaran, insha Allah kuma za a ba su admission sun, kuma local government za su taimaka musu dan wayannan yara maza da mata su ma mu tura su wannan makaranta, ya kasance sun ci gaba da wannan aiki.
A fagen ilimi kenan.
Bangaren ilimi kenan. Sannan kuma a ɓangaren abin da ya shafi empowerment, shi ma a cikin wannan watan in Allah da nan da duk da kwana 100 ya wuce, amma dai muna da buri nan da sati ɗaya ko biyu za mu empowerment scheme. Za mu kwaikwayi abin da mai gidanmu gwamnan jihar Jigawa yi a lokacin da ya zo, ya duba irin matsaloli da suke shafi musamman mata na karkara da sauransu. Bayan empowerment da aka sai akwai wani goat scheme program, wato abin da aka ba ma dabbobi mata don su kiwon su su inganta. A cikin duk schemes da aka yi, shine scheme din da ya samu wajen sama da kashi 80 zuwa 90 na in ka bayan an ba da shi bayan shekara ɗaya abin yana nan. Duk matan da aka ba wannan dabbobi suna nan, kuma sun yi ƙoƙari sun baiwa wanda ake revolving fund din. Idan ki aka baki dabba guda uku, ke ma ana son bayan shekara ɗaya za ki ɗauki wannan dabba ki baiwa makociyarki. So alhamdulillah wannan abun mun ga tasirinsa, mun ga yadda ya motsa tattalin arziki musamman gidajen da ba su da yadda za su yi. So muna so mu gwada wannan a kowace mazaɓa in Allah da nan da sati 2 muna da wannan burin su maza zaɓo a inganta wannan abubuwan da aka yi.
To honorable, babu lokaci sosai, na ga abubuwan naka suna da yawa duk da a taƙaice ne cikin wata 3. Dutse ita ce babban birnin jihar Jigawa, kuma shi ne ido da duk wani bako da zai shigo in dai ta fuskar sha'ani na mulki ne, nan shine birnin da ake kallo. Kuma babban nauyi da yake kanka ta fuskar inganta shi ya zama a fuskar jama'a ya bayar da yanayi mai kyau da zai jawo hankalin su kansu al'umma na wasu jihohin masu iya shigowa jihar Jigawa har su yi sha'awar su zuba jari ko wani abu mai kama da haka, ta fuskar bunƙasa tattalin arziki kenan da samun kuɗaɗen shiga. Akwai wani manufa a cikin 'yan mintuna kaɗan domin inganta wannan tsari da zai ja hankalin al'umma su zo su zuba jari musamman a birnin Dutse?
Eh, a manufar shine na farko Dutse akwai zaman lafiya, kuma shi yasa muke investing heavily akan abin da ya shafi security. Duk wanda ya zo Dutse alhamdulillah a halin yanzu zai gamsu cewa akwai zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a faɗin karamar hukumar Dutse. Muna yin ƙoƙari yanzu haka akwai kwamiti da muka kafa da ya shafi harkar shaye-shaye, wanda mun fuskanci wannan ƙalubale ne ba ma na Dutse ko jihar Jigawa, na arewacin Najeriya ko na ƙasa gaba ɗaya. Muka ce to ya kamata mu yi wani abu. Ni nake chairman kwamitin, kuma in Allah da shi ma wannan za mu duk dai a shirin mu na mu samar da yanayi mai kyau da mutane idan su za su amince cewa wannan garin akwai zaman lafiya. Sannan duk wanda ya zo Dutse mukan yi ƙoƙari a matsayin mu na shugabanni cewa lalle ne mu bashi duk wani karamci da aka san mu da shi dan ya ji cewa shi ma ya zo inda ya kamata ya zauna ko kuma ya ba tattalin arziki. Dutse ba gari ne za a iya kiransa kai tsaye garin kasuwanci ba, musamman kusancin mu da Kano kamar yadda aka yi. To amma da duk da haka duk ɗan kasuwa yana son zaman lafiya inda dukiyarsa za ta inganta. So wannan ƙoƙarin da muke, maybe in Allah ya da a nan zuwa lokaci mutane za su fara relocating zuwa su inganta yanayin kasuwanci, za a fara komawa don a inganta
Za a fara yin To ai ana ganin kuma jama'a garin ba ku tare a garin dindindin ba. Mun shiga wasu biranen musamman ma makociyar jiha.
Ai duk abin da ya faru shine a matsayin jihar Jigawa da Kano abu ne wanda ba za ka iya raba su kai tsaye ba. Amma duk ɗan kasuwa yana so ya ajiye dukiyarsa inda za ta samu tsaro.
Da kuma aminci. To shi yasa muke ƙoƙarin ya kasance cikar Kano da wadatarta da kuma bunƙasarta, maybe dan wannan abun da za mu bayar na zaman lafiya, Allah taimake mu samu, zai iya jan hankalin mutane nan din ma aje abin ƙasashe.
Zai iya jan hankali.
Musamman yanzu da muke, mai girma shugaban kasa yake so ya ba mu a yi mana wannan abin da ya shafi layin titin dogo zuwa Dutse zuwa Kano. In Allah da mutane za su iya zuwa Dutse su zauna a gidansu su kasuwancin su, idan da wata buƙata a cikin awa ɗaya ka zo Kano ka koma kai abin ka. So wannan na ganin abu ne wanda yake da sauƙi, kuma Allah da muna da buri.
To Allah ya ba da iko.
Za a samu da shi Allah
Kafin mu je ga sakonnin masu sauraro na SMS, daga shafin mu na Facebook akwai Anas bin Malik a ci lafiya da yake tambaya ta me yasa ake samun bambanci na lokacin biyan ma'aikatan ƙananan hukumomi albashinsu tsakanin wannan karamar hukuma da wannan, ma'ana ba a yin shi bai ɗaya. Ya ce ko wannan watan ma da ya wuce an sami irin wannan matsala.
Gaskiya ne.
Yana ba da shawara ga Algon ciyaman, ya kamata ka samar da haɗin kai tsakanin duk mambobi na ƙungiyar ka ta Algon domin ya kasance ana yin albashi bai ɗaya ba tare da ana samun bambance-bambance irin waɗannan ba.
Okay, insha Allah.
Me ya janyo wannan matsala?
Eh, abin da ya janyo yawanci za ka ga misali kowace karamar hukuma bankin da take amfani da shi ya bambanta da 'yar uwarta. Idan akwai bankin jiha da yake misali a banki guda ɗaya da kuɗin jiha ko wani akawuntin da ake raba tattalin arziki a nan yake, to lalle ne yan wannan bankin, idan local government ɗina a wannan bankin take biyan albashi, to za ta fi samun sauƙi. Kamar watan da ya wuce an samu issues gaskiya da yawa. Gwamnatin jiha ta yi albashi an tura a biya, sai ya kasance a lokacin da aka bi an fara biyan ƙananan hukumomi 11, sai system ɗin ya samu matsala. To sai ya kasance wannan kwana ɗaya ko yana biyun kuma ya zo Alhamis da Juma'a. Wayan sun karɓa ta ran Alhamis, kuma wayan su dole ba za su iya karɓa albashin su ba sai ran Monday da suka gama processing. To wannan abin gaskiya ya haifar. To amma duk da haka abu ne na shawara, kamar yadda na gaya ma, mai girma gwamnan jihar Jigawa ba zai tursasa kai ce ka je wannan bankin ka buɗe account ba. Amma dai in akwai matsala take bayyananniya, za mu iya shawara a junanmu mu ga cewa kowace lokacin a ba da shawara cewa a je banki. To amma kuma shi ma wannan kuma yana da nasa matsalar, because idan ka ce lalle ne mutane su je wuri ɗaya su buɗe, to lalle ne akwai issue na interest, akwai kuma issue na deprivation. Maybe akwai wasu bankunan da suke wasu wuraren, idan ka ce lalle ne misali kan ba na so na kira sunan banki kai tsaye, to amma dai idan ya kasance ba a bayar da hukumomin dama ba, illa dai abin da za mu shine shi bankin da account niki na jiha lalle ne a sa ido. Allah da kamar yadda muka fara last week, za mu zauna kuma mu ba da shawarar cewa idan an samu wani abu ko lokaci ɗaya a gaya mutane.
Za a samar da daidaito.
Idan kuma za a aka ko wata matsala, to lalle ne a sanar da ƙananan hukumomin cewa don a yi mutane bayanin cewa, amma ba wani a jihar Jigawa 25 ake biyan albashi tun da aka fara wannan gwamnati, kuma alhamdulillah wannan abu ya ɗore, kuma muna sa rai da shi gaban Allah.
To Allah ya ba da iko. Nura, mai sakonnin masu sauraro suke cewa ne yanzu?
To ga sako na farko, magana ce ta ilimi. Mai tambaya ke cewa kuna ta magana cewa kuna da albashi akalla wata 3 a ƙasa da kuke biyan ma'aikata a jihar ta Jigawa. Amma kamar kun manta da ilimin firamare, domin akwai makarantu da yawa wanda za ka ga bai fi malami guda ɗaya ne zuwa biyu suke kula da wannan makarantar ba. Kuma kuna ta magana cewa kuna kula da al'amuran talaka. Kuma kun san dai ilimi dai shine tushen kowace al'umma. Me za ka ce game da wannan batu?
Eh, to abin da zan ce shine ɗaya daga cikin priority da na faɗa a matsayin shugaban karamar hukumar Dutse, ni malamin makaranta ne, kuma na san irin yadda nake samun kaina idan musamman na sami yaro a gabana wanda bai da abin da ya kamata a ce yana da shi na ilimi. A so wannan ya sa muka sa ɗaya daga cikin kwamitin mu kwamitin ilimi ne, inda muka fara sa investment na karamar hukuma dan ya kasance an samu wani abu shine harkar ilimi. Mun gyara tsarin ma'aikatan su kuma mun tantance yawan malaman su. In fact, last week da na zagaya makarantu na ga abubuwan da na gani, kuma a jiya da muka yi, shekaran jiya da muka yi meeting, na kawo wani abubuwan cewa lalle ne a yi wani abu, musamman a gyara yanda za mu rationing posting din malamai a karamar hukuma kamar tawa da take, kamar za a iya cewa aban karamar hukuma, za a ga mukan dan samu ƙalubale a wancan gwamnatoci na baya da suka yi, ba samu tsarin lalle ne a tantance daga ina malami yake ko na kowa in ya taso ya zo misali babban birnin jiha aiki, inda matarsa inda wani abu, sai a transfer sai a kawo su. To yawancin su kuma sai ya kasance ka samu concentration na irin wayannan malaman a wani ɓangare, sai ce to lalle ne a rationing wayannan abubuwan da muka tantance a dan bincike da muka yi, muka sa aka yi mana a tantance in akwai wata matsaloli da suke shafi a harkar albashi da sauransu. Muka gano wani abu, akalla an samu kuɗi wanda aka samu matsala, ake samun matsala wajen biya, ko ana biyan mutum albashi ba bisa ka'ida ba, ko ana biyan mutum albashi ƙarshen ta ya bar aiki.
Ma'ana dai akwai ghost workers, ma'ana waɗanda suke
Ba ghost worker ba, suna nan, amma misali promotion, za a ga misali mutum ya zagaye albashi da takardar a kai shi next grade level, amma ya je ya biyo ta wani hanya an masa promotion, ana ƙara masa albashi. Za a ga misali mutum ya rasu, ya kamata a ce an dakatar da shi, amma kuma kuɗinsa yana tafiya Wani wurin pension. To kaga irin wasu abubuwa ne wanda muka tantance, ko kuma misali kaga akwai allowances wanda bai kamata mutum ya amfana ba amma ana sa masa allowance. To wannan da muka tantance sai muka ga akalla muna da kuɗi sama da miliyan 2. Sai muka ce to duk wayannan da abu ya shafa su zo su zauna su gaya mana me tabbas ɗin wannan abin da suke. Wanda ba su zo ba kuma lalle ne wannan kuɗi za mu yi amfani da shi wajen ɗaukar malaman makaranta idan daga ɓangaren makaranta yake, idan kuɗin an same shi daga ɓangaren lafiya ne za a ɗauki ma'aikatan lafiya, idan kuma daga ma'aikatan ƙananan hukumomi insha Allah su ma za a yi amfani da wannan kuɗi wajen ɗaukar abin da suke. Kuma a jihar Jigawa yanzu kowa ya sani ana ƙoƙarin samar da inganci musamman na abin da ya shafi malaman makaranta. A mai girma gwamnan jihar Jigawa an yi tsare-tsare wajen ɗaukar ma'aikata. To an kuma fitar da yanzu last week aka fitar da listin yara da za a ɗauka JT, su makaranta za a tura su, sai da aka yi musu screening, aka tura su, aka tantance su, aka kuma tura su ƙananan hukumomi su don su inganta wannan kuma burin mu shine
Yanzu dai ƙananan hukumomi, makarantun firamare, a ƙarƙashin zuwanka jagorancin ka za a samu canji kenan game da yadda
Insha Allah ba za a sami canji, za a sami inganci ma in Allah da abin da muke da burin sa kenan a karamar
To Allah ya ba da iko. Nura, mu ɗau tambaya ta kusan ƙarshe.
To ne ke cewa salam, cewa magana ta gaskiya ba a yi demokradiyya a cikin gida ba a jihar Jigawa a zaɓen ciyamomi, kuma tun daga zaɓen 2019 kuɗi muraran da siyasar ubangida shi ke tasiri a jihar Jigawa. Kuma wallahi ina da hujjar abin da na faɗa dan na yi takara a zaɓen 2019, kuma mutuna za mu haɗu da Allah. Sako daga Abdulaziz Muhammad.
Ka ji saƙon Abdulaziz.
Ta yi misali mutum ya danganta da ra'ayinsa, ya yi takara bai samu ba, so yana da hujja da zai iya faɗa cewa ga ƙalubale da ake, kamar yadda dan siyasa idan bai samu nasara ba yakan bujiro da wannan. Amma dai abin da na faɗa shine a matsayin jagoranci na shugabanci ana yin ƙoƙari a shigo da mutane. Ba wata jiha da na sani da za a tsaye da ɗan takara mai girma gwamnan jihar ta ya zo ya zauna ya sa kwamiti a tattauna, a ce a je a gyara, a ce a zo a tattauna a dan a tabbatar da mutumin da yake ya kamata. Kuma kamar yadda na faɗa, alamar cewa mutane sun yi bore da wani tsari da shugaba ya yi shine su zo a ji shi a bayyane, ko a gidan rediyo ko a hukumance ko a kotu. To ba ɗaya zai fara a jihar Jigawa. So kaga duk mutum idan ya zo ya korafi ta wani gefen daban, kamar ina ganin bai samu damar ko kuma a'a bai yi abin yadda ya kamata ko kuma bai amince da abin da jamhurin mutane suka amince da shi ba ne. Ni a fahimta ta shine duk da cewa mu ne aka Allah ya bai wannan ragama ko muke jagoranta wannan al'amari, amma dai a fahimta ta an yi abin da ya kamata a jihar Jigawa. Yanzu kuma misali zaɓen jam'iyya ake so za a yi, amma duk abin da ake shine a tattauna stakeholders. Ba wani taro da aka yi ba a kira stakeholders an ce ga abin da ake so a yi ba, kuma mutane su amince a fito da tsarin kuma ya kasance an yi shi lafiya. So kaga wannan duka abu ne wanda yake nuna cewa gwargwadon hali dai ana kamantawa don mutane su inganta.
To Allah ya ba da ikon ci gaba da kamantawa din domin al'umma. Lokacin da aka ɗibar shirin ya riga ya ƙare. Masu sauraro, ai mana afuwa, iya saƙonin naku da za mu iya ɗauka kenan. Mun tattauna da Honorable Bala Usman Chamo, wato shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi, wato Algon Chairman kenan a jihar Jigawa, kuma shugaban ƙaramar hukumar Dutse, wato birnin Dutse na jihar Jigawa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Amin, assalamu alaikum.
A madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki da abokan aiki na Salisu Baffayo, Nura Bello da injiniyanmu Abdulrahman Hamisu na Madina, injiniya Kyarana Adamu Rabi'u da Solomon Afolayan, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bismillah.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.